A yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a Najeriya, ƙungiyoyin farar hula sun kasance muhimmin ginshiƙi domin sun sa ido a zaɓuɓɓukan da suka gabata a ƙasar. Shin wane shiri suke da shi ne a zaɓen da za a yi a ranar 16 ga watan nan? Malam Auwal Musa Rafsanjani na cikin tawagar ƙungiyoyin da ke shirin wannan aiki.
Akwai jami'ai da za mu tuturawa don su sa ido su tabbatar da kan cewa zaɓuɓɓukan da za a yi an yi su ne cikin wato gaskiya da adalci akan nagarta, ba tare da rigingimu ba da kawo abin da zai kawo matsala ga shi da kansa ingancin zaɓen. Saboda haka akwai jami'ai da dama da muka yi wa training, za mu tuttura su a garuruwa da ko'ina inda ake zaɓe a Najeriya don mu tabbatar da kan cewa sun sa ido. Sa'an nan kuma muna da abin da muke kira situation room, inda za mu zauna muna karɓar bayanai akan duk inda ake zaɓe a Najeriya.
To amma ga ƙungiyar CITAD ta ce a bana za ta ɗauko mutane daga wasu yankuna ne don tura su yankunan da ba nasu ba. Abinda Malama Salma Abdulwahid ta ce akwai abin da suke son cimmawa da hakan.
Abin da ya sa muka yi haka domin in sun zo daga yankuna da ba nasu ba, ba za a iya yi amfani da su ba. Misali na kamar yanzu wanda ya zo daga Kwali ya je Bwari, ba za a iya a yi amfani a bashi wani abu domin ya yi wani abu da bai dace ba a zaɓen.
A yayin da Malama Salma ke bayyana shirin da suka yi domin sa ido a kan zaɓen. To shin menene ra'ayoyin 'yan Najeriya ne game da ayyuka na irin waɗannan ƙungiyoyi da ke sa ido a zaɓen na Najeriya?
Ba su da wani amfani illa haɗa husuma. Ba su da wani amfani mu a wajenmu, ba su da wani amfani. Gwara sun tattare kayan su ma sun bar mana ƙasa.
Ban yi tunanin cewa su waɗannan ƙungiyoyin, tunda har sun zo ne don wannan abu ba, za su bar wani hanya ta yin maguɗi ko kuma wani abin da ya kama da haka.
Yana da mahimmanci sosai a sa ido a kan zaɓe a Najeriya saboda a tantance na gaskiya da wanda abin da ba na gaskiya ba.